Littafin Shaƙuwa Ce, kashi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Shin ya Ummi za ta yi idan ta san Daddy shi ya yi tsafi da Nabila? Nabila ba mutuwa ta yi kawai ba, tsafi ne aka yi da ita har mai renonta. Shin yaya za ta ji idan ta san tsafi ne ya kai Daddy matsayin da yake na matsayin shugaban ƙasa a yanzu? Wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa mun buɗe sabon shagon mu a Anguwan Makera. A Anguwan Makera akwai littafin latest masu daɗin gaske. Akwai na Bini Hamza, Sadiq Namiji Wan, Ɗan Salma, Ɗan Bello, Abokiyar Hira, Mira da dai sauransu. Na gode sosai, sai na ji ku. Sannan ga wanda yake buƙatan ya zo kuma bai san wurin ba, yana so a masa kwatance, sai ya kira namba na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello. Ya tuna sanda zai koma makarantar kwana, ƙarshen ganinsa da Nabila kenan tana 'yar ƙaramar baby. Share wasu hawaye ya kuma yi kafin ya furta, "Zan yi aiki ba tare da taimakon ka ba Daddy. Ba zan huta ba har sai na haɗa kuɗaɗen da na san za su ishe ni shari'a da kai." Wannan kenan. Bincika Buzu ya yi yana faɗin, "Me kike nema a wajena? Wace ce ke?" Kafiran dariya Shema'u ta yi kafin ta ce, "Relax boy, kai baka san ni ba, amma ni ne maka farin sani. Sannan sunanka Haris, amma an fi kiranka da Buzu. A layinku mahaifiyarka mijinta ya mutu ya bar mata ku biyu, kai da yayarka da ke auren tsohon Sanata Kamilu Ashiru. Tun kuna ƙanana mahaifinku suka dawo ƙasar nan da zama, amma asalinku 'yan ƙasar Yemen ne. A iya sani na mijin yayarka shi ke ɗawainiya da ku, har ta motar da kake shiga shi ya saya ma mahaifiyarka." Ta ɗan ja fasali kafin ta ci gaba da faɗi, "To gashi yanzu kullum Ashiru, yanzu Kamilu Ashiru ba sanata mai ci ba ne, an sauke shi, shi ma kansa ya faɗa a kwata, taimako yake buƙata." Kallonta kawai Buzu ke yi baki sake cike da mamakin yadda aka yi ta san abubuwa da dama a game da shi. Ko da yake ba abin mamaki ba ne, kila ita ma ɗaya ne daga cikin irin matan manyan mutane da suke neman sa ya biya musu buƙatunsu su ba sa kuɗi. Amma kuwa ai da ba sai ta bi ta hakan ba, tunda dama sana'arsa ce. Kaman ta san tunanin da yake yi kenan ta ƙaraso gabansa tana murmushi kafin ta ce, "Kana mamaki na san abubuwa da dama game da kai ko? To ba haka nan na tsaya ba. Na san kai ɗin matan manya suna neman ka daga nan har Abuja, ba sai na lissafo maka su ba tunda ka san na sani. Sannan duk club ɗin garin nan babu wanda baka yi ƙaurin suna ba. While on the other hand, a unguwarku kana acting innocent, kana nuna kai yaron kirki ne kuma kai na kowa ne. Da wannan ladabin ka saye zukatun mutane da dama, ciki har da Maryama da Hajiya Fatima, mahaifiyar Dr. Ahmad Tahir Shatima." Airat ta ƙarashe tana wata munafukar murmushi. Zufa ne ya shiga ketowa Buzu ta ko'ina. Ina ba zai bari a ɓata mai suna ba, especially a idon Maryama ko ma'aikata ba, idanuwanta da na Hajiya ba, don kuwa son Maryama yake yi da gaske ba da wasa ba. Cikin sauri ya soma girgiza kai, baki har na rawa yake faɗin, "Baiwar Allah, don Allah wace ce ke? Sannan me kike nema a wajena? Please ki faɗa min ko mene zan miki shi, amma please don't rot my reputation, especially a idanun Maryama da Hajiya. Please kar ki ɓata min suna a idanunsu." Ya ƙarashe yana ɗaga mata hannu biyu alamun roƙo. Murmushi Shema'u ta yi tana shafa fuskar Buzu tamkar taɓaɓɓiya.
Take faɗin, "Are you sure, baby boy? Are you za ka yi duk abin da nake umarce ka? I can even pay you. Sannan na ɓoye maka sirrinka, no one will learn about it." Buzu dai kallonta kawai yake cike da tsoro, don kuwa duk taurin kansa bai taɓa gamuwa da mace da ta firgita sa ba irin Shema'u a duniya ba. Ɗan yatsanta ta saka ta shiga gyara masa kwancacciyar sumar kansa tana faɗin, "Aikin mai sauƙi ne, Malam Buzu." Wayarta ta latsa, hoton Sajida ya fito cikin screen ɗin kafin ta ce, "Ka ganta? It is she sweet. She tana da kyau da ƙuruciya. Ta fi sugar mommy ɗin da kake maƙe musu murya suke baka kuɗi kake musu abin da suke buƙata. Ko ba haka ba ne?" Ji ya yi shiru ya kasa amsa mata. Juyowa ta yi ta dube sa yadda ya yi mutuwar zaune yana bin hoton Sajida da kallo. Murmushi ta yi kafin ta ce, "Oh, I know you will like her, boy. She is very man type, right?" Ta ƙarshe tana ɗaga masa gira alamun tambaya. Girgiza kai Buzu ya soma yi kafin ya ce, "Wannan ai Sajida ce, ‘yar uwar Maryama ce kuma ɗiyar Dr. Tahir ce. I'm afraid, but I can mess with her." Shema'u ta tuntsire da dariya kafin ta ce, "Ashe kai ƙaramin ɗan iska ne kuma baka yin irin wannan barikin? Lallai baka shirya yin bariki ba, daman kana jin tsoron wata ƴa mace." Kama fuskar Buzu ta yi suna facing juna kafin ta ce, "The girl, she's madly love with you. She is the reason why you and Maryama are in good time. Zan baka mota da kuɗi, just love her. Make her feel like she a queen. Daga farko daga ƙarshe ina so ka yi running ɗinta, ka koya mata zuwa club if possible, ko ka koya mata shan duk wani miyagun ƙwayoyi. Sannan daga ƙarshe get her pregnant." Mata ciki kika ce fa? Ganin yayi saƙale yana kallon ta ya sa ta ɗauko key ɗin sabuwar motar da Alhaji Aminu ya ba ta, ta shiga shafawa Buzu a fuskarta tana wani dariyan shu'umanci. Wannan kenan. Yo. Oyoyo Ummi, Ummi na yi missing ɗinki da yawa, ta faɗa sanda ta tafi ta rungumi ummin nata. Hannu ta riƙe kafin ta ce, "Oh, wato Maryama ba za ki girma ba da ɗale jikin mutane ba." Ɗan turo baki ta yi kafin ta ce, "Ai wallahi Ummi, idan dai ke da Hajiya ne sam ba zan daina ɗale jikinku ba." Tsulum Hajiya da ke zaune saman sofa tana wurga ɗan wake a baki ta ce, "Yo idan na aurar ki sai dai ki ɗale jikin mijinki ba jikinmu ba." Mama Ju dai murmushi kawai take, yayin da Maryama ta yi cikin cikin da fuska ta ce, "Wai ke Hajiya, da an yi magana sai ki ce aure. Wallahi ni dai ko auren na yi tare za mu tafi gidan mijin da ke." Hajiya ta dara kafin ta ce, "Aiko ga kuturi na ga naki, dole mijin ya gina min nawa ɗaki. In ko ba haka ba sai dai ya kora mu, don babu wanda ya isa ya raba mu." Gaba ɗaya suka yi dariya kafin Mama Ju ta zauna tana gaida Hajiya sanda Maryama ta nufi madafi kawo ma umminta abin taɓawa. Wannan kenan. Shema'u ta sunkuya ta ɗauki Ni'ima tana mata irin maganganun yara kafin ta dubi Sajida da ke mata sannu da zuwa. Ta amsa haɗi da shafa fuskar da ta ce, "Sweetheart, na ji daɗin ganin ku haka cikin raha, jin daɗi da farin ciki. Wallahi sosai na ji daɗi, ina fatan family ɗin ya kasance cikin farin ciki a kullum da koyaushe." Kai kai kai, munafuka, kai munafuki bai ba rayuwa. Allah da ya kyauta. Hannun da Sajida ta shiga janyowa suka nufi cikin falon AT. Shema'u sai washe baki take tana kwarkwasa. A haka ta gaida AT, ya ansa a taƙaice. Ta dubi Jamal da ke saƙale da wuyan baban shi yana mai ma Mama Ju barka da dawowa, don dama yaron sosai yake ƙaunar Mama Ju.
Come, babu gaisuwa ne?" Ta faɗa tana duban Jamal. Ɗan murmushi yaron ya sakar mata kafin ya ce, "Anti Shema, me yasa baki je gidan Hajiya kin ɗauko Mama Ju ba? Ina missing ɗinta sosai. I thought ita ce ta dawo, not you." Hannu Shema'u ta miƙa masa tana mai garin murmushi tana kafin ta ce, "Zo abinka mai Jamal, ka yi haƙuri ka ji, soon za ta dawo." Kallonta ta bi Eti da shi wanda ke faman shafa wayarsa. Lokaci guda ya miƙe yana manna wayar a kunnensa yana amsawa kafin ya shige corridor ɗin ɗakinsa. Shema'u kaman ta haɗiye sa haka take ji. Sauraron yaran na dole kurun take, amma hankalinta katakam yana kan daddynsu. Suna nan a haka ɗayan yaran ya fito cikin shiri, ƙananan kaya ne a jikinsa, black long sleeve shirt da kuma shade blue jeans baƙi. Sake baki Shema'u ke yi tana bin sa da kallo tana faman haɗiye yawu kamar wata mayya. Ƙarasowa ya ya mammanna ma yaran kiss a goshi haɗi da shafa kansu kafin ya dubi Sajida ya ce, "Maza ka tabbata ta yi karatu." Sai ya ce masa, sai ce suke, "Daddy, sai ka dawo." Ni'ima kuwa binsa ta yi da kallo tana cewa, "Daddy, sai na bi ka. Daddy, ni kan zan bi ka." Ɗan duban agogon G-Shock da ke ɗaure a hannunsa ya yi na hagu ya yi kafin ya rage tsayi ya rusuno ƙasa hannayenta ya ce, "Please, asibiti zan je, ko kina so a yi miki allura ne?" Kuka ta soma yi masa ta ce, "Ni dai wallahi Daddy sai na bi ka." Ganin haka ya sa Shema'u saurin tasowa ta ƙaraso inda suke. Tsugunawa ta yi ita ma gaban Ni'ima kafin ta shafi kanta ta ce, "Baby, Daddy fa allura zai je, kuma idan kika bisa an jima za mu tafi shan ice cream babu ke, right guy?" Ta ƙarashe tana duban su Sajida. Murna suka soma yi kafin Ni'ima ta janye hannunta daga na Eti ta tafi wajen Shema'u. Ganin yadda sauran 'yan uwanta suka nuna, sai satan kallon Eti da take yi da kallo. Miƙewa ya yi ya soma tafiya yana zura wayarsa a aljihu. Nan Shema'u ta hangi car key ɗinsa saman tebul. Kafin yaran su kula, ta yi saurin ƙarasawa ta ɗauki key ɗin. Har ya kai bakin mota Shema'u ta ambata sunansa, "Dakta." Juyawa ya ɗan ya dube ta cikin salo da kisa ta tako har yadda yake kafin ta ɗago masa key ɗin tana murmushi ta ce, "You forget this." Ɗan murmushi ya yi kafin ya ce, "Thanks you." Ya sa hannu zai karɓa, ta saki key ɗin ƙasa cikin salo. "Oh, sorry," ta faɗa sanda ta bi key ɗin ƙasa. Daidai lokacin da ya kai hannunsa kan key ɗin, Shema'u ta saka masa wani saƙo. Nan hannayensu suka haɗu da juna. Ɗago idanu suka yi suna duban juna. Cikin sauri ya janye hannunsa yana ba ta haƙuri cike da kissa. Ita ma ta soma ba sa haƙuri irin a dafucen nan. Sai ka rantse har ranta ne. Cikin sauri ya miƙe ya fice, ƙirjinsa na bubbugawa cikin sauri. Rabonsa da ya shafi jikin mace tun matarsa Aisha na raye. Ɗan shafe goshinsa ya yi haɗi da ƙoƙarin yakishe hakan a zuciyarsa cikin sauri. Shema'u daɗi kamar kar ta mutu. Cike da farin ciki ta shige cikin yaran suna musu wasa. Suka ci gaba da farin cikinsu a tsakaninsu cikin fulawan gidan ɗin kamar dai ba gobe. Wannan kenan. Kallon wayar da ta sayo ɗazu da yamma ta zauna tana yi. Kai, anya yanzu ne ya kamata ta ba wa Sajida wayan nan? What if Eti this out? Kai, ya kamata ta yi abu da tunani tun da yanzu compound tana da Buzu Comfort tana da buzu a ƙasa, umarni kawai yake jira ta basa ya soma gudanar da aikinsa. Wani tunani ne ya faɗo mata, ta saki murmushi haɗi da kwanciya saman gado, zuciyar da fal nishaɗi. Wannan kenan. Wasa-wasa shaƙuwa ce sosai ta shiga tsakanin yaran Eti da Shema'u. A ɓangaren Eti kuwa, sosai yake duk iya ƙoƙarinsa ganin ya yi avoiding ɗin wani abin da zai haɗa sa da Shema'u, amma babu, zuciya sa ta ci tura. Ko ya keɓe kansa yaransa za su haɗa su, ba zai iya ƙaurace mata ba duk iya inda ya so ya yi. Shi kansa bai san me yake ji ba, amma tabbas zaman mace haka a cikin gidansa yana matuƙar jefa sa cikin wani irin yanayi da tunani kala daban-daban, tunda shi ɗaya ba waliyi ba ne. Tabbas shaiɗan ya yi jagora ma Shema'u, don kuwa Eti ya sami kansa da matsananciyar sha'awar ta. Duk iya ƙoƙarinsa na ganin ya yakice hakan a zuciyarsa babu, ya ci tura, musamman idan ya tuna 'yar uwar matarsa ne. Kai ko zai yi aure don kare kansa daga faɗa ma tarkon shaiɗan ba zai iya ba, saboda ganin yake kamar ya ci amanar Aisha ne. Ganin tunanin hakan ba zai fice sa ba ya sanya sa yin lazumin azumin Litinin da Alhamis. Shema'u kuwa dama ta samu ado da kwalliya, babu kama ƙafan yaro. Wannan kenan. Rai ɓace tun turo ƙofar ɗakin ta shigo kamar za ta yi kuka, cike da makirci Shema'u ta miƙe ta riƙo ta tana faɗin, "Baby, lafiya? Me ke faruwa?" "Anti, wai Daddy ba zai je graduation ɗina ba. Anti, ina so na gan ku ku duka a wajen family ɗina." Murmushi Shema'u ta sakar mata tana shafa fuskanta kafin ta ce, "Sweetheart, kin san daddyn ku da kafiya. Gashi yanzu san ba sosai yake son shiga sabgan mu ba. Ban san ko zamana ne a gidansa baya so ba, amma dai kar ki damu, anything for you, my dear. Zan yi iya ƙoƙarina na nuna masa muhimmancin zuwan nasa. Ai na san da zai je, amma sai ni zan je. Ina ga shi yasa ya fasa zuwa. Ban san me na ma daddyn ku ba yake avoiding ɗina haka ba, ko dai ina wani abu ne mara kyau?" Ta ƙarashe tamkar za ta yi kuka. Jikin Sajida ya yi sanyi, ta ƙi jinin ta ga Shema'u cikin damuwa. Da sauri ta soma girgiza kai kafin ta ce, "Anti, don Allah kar ki yi kuka." Cike da ƙissa Shema'u ta ce, "Ba dole na yi kuka ba, sweet. Kin san dai yadda nake son ku, nake jin ku. Yanzu idan daddyn ku ya ce na bar masa gidansa, ai ba zan iya rayuwa babu ku ba. Ina son ku, sannan na shaƙu da ku, ba zan iya barin ku ba. Never." Ta ƙarashe tana mai rungumar Sajida, idonta har da kawo ruwan makirci yayi kafin ta ce, "Amma dai ki je ki bi sa a hankali, ki nuna masa muhimmancin zuwan nasa. Sannan he is listening you." Na san nan ta kitsa mata yadda za ta yi. Wannan kenan. Cikin sauri Sajida ta miƙe ta fice daga ɗakin ta nufi falon mahaifinta. Shema'u ta bi ta da kallo kafin ta daka tsalle tana faɗin, "Yes." Kwanciya ta yi bisa gado haɗi da lumshe idanuwa, bata same sa a falo ba. Hakan ya sa ta nufi bedroom ɗinsa. Ƙwanƙwasa ƙofar ta yi haɗi da sallama kafin ya mata izinin shigowa. Yana zaune yana research a kwamfuta. Kun san likitoci ba a raba su da bincike. Cire medical glass ɗin idanuwansa ya yi kafin ya karkato yana duban ta ya ce, "Ƙaraso mana, mamata." Ta yi kenan. Duka duka ɗan Bello, ni ma fa a nan zan dakata. Na gode sosai, mu haɗu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ina muku farin cikin sanar da ku cewa In ce ina farin cikin sanar da ku cewa mun buɗe sabon shagonmu a Anguwan Maƙera, Anguwan Maƙera. Sai mun kalle ku. Akwai littafi latest masu daɗin gaske kamar na Ɗan Hanza, Salim Namiji Wan, Ɗan Bello, Ɗan Salma, Abokiyar Hira, Hajiya Mira, Umar Mai Sanyi da dai sauransu. Na gode sosai, sai na kalle ku. Ga wanda yake buƙata kuma yana so ya zo kuma bai san inda shagon yake ba, ga namba na kamar haka: 070 36 08 01 30. Sai na ji ku.